Sallar daren yau, ma'ana dare na biyar a cikin watan Ramadan, kamar yadda muke yin bayani ɗaya bayan ɗaya, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ita ma wannan za mu yi bayaninta. Sallah ce wacce ta tara alkhairai, za ka sami falala da buɗi daga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman sunan Allahn da yake sharbi akan ita wannan sallar da kuma surorin Alƙur'anin da ake karantawa. Almuhim dai ɗan uwa, ‘yar uwa, kar ki bari wannan daren ya wuce baki sallace shi ba, baka sallace shi ba. Za mu yi bayanin yadda wannan nafila ake yin ta. Kafin mu bayani, ‘yan uwa, a taimaka a yi wa al'ummar manzon Allah sharing izinin a sallar, a yi wa Annabi salati ko kuma a yi mana addu'a Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallar daren yau, ma'ana dare na biyar a cikin watan azumin Ramadan, lokacin da muka kai azumi na huɗu kenan. Sallah ce raka'a takwas, sallama huɗu. Duk raka'a biyu za a yi sallama. Za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, Alam nashraha ƙafa ɗaya, Ƙul huwallahu ƙafa uku. Duk raka'a. Idan aka yi raka'a biyu sai a yi sallama, idan aka yi raka'a biyu sai a yi sallama, idan aka yi raka'a biyu sai a yi sallama. Bayan an idar da sallan, za a yi wuridin sunan Allah guda ɗaya tilo a cikin Alƙur'ani. Guri ɗaya ya zo, shi ne As-Samadu. Ma'ana to za ka yi wuridin ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu ƙafa 100. Idan ka duba tun daga kan Fatiha, Ummul Qur'an ne, Alam nashrah ana yi don buɗi, Ƙul huwa ita ma ana yi don buɗi. Kowanne daga ciki za mu ga suna da fa'ida mai girma wanda ake yin su don buɗi. To saboda haka kuma su ne a cikin wannan sallar. Ɗan uwa, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari a jarraba, ko in ce a yi, domin akwai fa'ida mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala zai yalwata maka harkokinka, za su buɗe, za a samu nasarori a rayuwa, sannan Allah zai maka babban tanadi a ranar lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya haɗa mu da alkhairin da yake cikin watan. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi.